أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. A ci gaba da karatunmu na littafin Hamziya, yau 14 ga watan 6 a hijiran Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallama 1000, watan 6 ko watan 7? Watan 7, hijiran Sayyidina Rasul sallallahu alaihi wasallam 1447, yau wanda ya daidai da 5 ga watan 1 miladiya 2026. Muna fata abin da za mu karanta wannan karatun Allah ya datar da mu, abin da muka faɗa daidai ganin daman Ubangiji ne, kusakuran kuma ajizanci zalun koyo, Allah ya datar da mu. Muna cikin wani littafin, yau za mu tashi a shafi na 24. Karatunmu na shafi na 23 mun tsaya inda yake cewa aw huwa nahlu qarsuha yajlibu al-hatfa ilaiha wa ma lahu inka'u. Sai ya ci gaba da cewa al-Imam al-Busairi sara'at qaumahu haba'ilu baghin maddaha al-makru minhum waddaha'u. Sai yake cewa haba'ilu tarakai, tarko tarko na baghin na zalunci,
Sara'at.
Sara'at ta kayar da qaumahu jama'an Annabi sallallahu alaihi wasallama, su ne mutanen da ba su yi imani da shi ba, suka ɗauro akan hanyar cutar da shi. To tarakon da suka ganin sun kafa ma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, to wannan tarakun ɗin sara'at qaumahu sai ta kifar ta kayar da mutanensa, wanda almakru makirci wadda ha'u da tsananin ƙiyayya da mugun tanaji, madda minhum na su wa'annan kafirai ɗin, maddaha ita ce ta shimfiɗa wa'annan tarakun ɗin, sai kuma suka faɗa a kai ta kifar da su. Khailu dawakai, fa'atatuhum ta zo musu fi ilal harbin zuwa filin yaƙi, takhtalu tana mai taƙama, wa walil khayli fil wagal khuyala'u wa khuyala'u, sai ga khuyala'un jiji da kai da taƙama ya tabbata lil khailin ga doki fil waga a filin yaƙi. Wai a nuna maka yaƙin ɗin an yaƙe su ba tare da wani wahala ba. Qasadat fihim qana, ai ka ce alƙana kifiya, kan kifiya ɗin, qasadat ta nufi, qasadat ta yi nufi fihim cikin jikukkunan su wa'annan kafirai da suka fito yaƙan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Fa qawafi ta'ani, kaga ƙafiyoyin nan na shuka na ita wannan kibiyan ɗin, wallahi al'ita'u maimaituwa ma shanaha bai aibata ta ba. Al'ita'u a waƙa shine a samu maimaicin ƙafiya, to wannan ana ƙirga shi daga cikin aibi, maimaicin ƙafiya ɗin. Sai dai suna rangwami idan aka samu maimaici ɗin tsakanin baiti da baiti, aka samu baiti kamar guda bakwai kafin a samu maimaicin ƙafiyan ɗin, to suna, to amma ya zamanto ba a samu ba, to wannan aibi ne. To ana kiran aibin ɗin da suna al'ita'u. To nan alƙawafi da yake cewa ɗin shine bibiyan sukan da ita kan mashin take yi, sai ya ga suka iri ɗaya a jikin mutum barkace, ko ga suka iri ɗaya a jikin mutane daban-daban daban-daban daban. To wannan suka iri ɗayan shine siffata ta da mene ƙafiya. To suka ta zamanto iri ɗaya kuma a jere, ya zamanto a can ƙafiya ta zamanto al'ita'un ɗin kenan. Al'ita'un ɗin shine muka ce maimaituwan ƙafiya ɗin ko. To wa atharat, har wa yau dai ita wacan nan khailun ɗin, wa atharat naqan, ta tayar da ƙura bi ardi makkatan a garin Makka lokacin da aka zo fatan Makkan kenan, wanda zunna har sai da aka zaci a isha'un minha, alguduwa minha, safiya na wannan ranan ɗin isha'u, har sai da aka yi zaton isha ne, saboda inda ƙura ta turmuƙe gari ta sa gari ya yi ta yi baƙi, ta yi duhu. Sai ya ci gaba da cewa ahjamat indal hujuni wa akada indal ita'il qalili kada'u.
Hajamat.
Sai yake cewa to ita waccan nan dawakai da ta tayar da wannan ƙoran ɗin, amma ahjamat ta kame bata tayar da wannan ƙoran ɗin ba inda hulhujunu alhujun, inda hu alhujun. Alhujun suna anguwa ne, waje ne a garin Makan ɗin. To a nan alhujunun ɗin dawakan ɗin ba su tayar da ƙora inda suka tayar da ƙora a cikin garin Makan ba. Shine yake cewa ahjamat inda hulhujun alhujunu, amma ita hujun ahjamat ta kame in shi ta ƙoran ɗin ta kame inda hu a wajen hujunu. Wa akada kada'u, sannan kuma ita kuma kada'u ita ma sunan waje ne. Wa akada ta bayar da nata ƙoran ɗin, sai dai ƙoran ɗin ya zamanto ƙalilun ɗan kaɗan inda ita'ihi lokacin da ta bayar da shi. A wannan gurin ɗin ƙoran da aka tayar da shi a wa'annan guraren ɗin ba su kai ƙoran da aka tayar da shi a cikin garin Makan ɗin ba. Sai ya ci gaba da cewa wa'annan dawakan ɗin har wa yau dai wadda ta halakar da aujuhan biha, wa'ansu fusako a nan garin Makan ɗin, wa buyutan, sannan kuma ta halakar da wa'ansu gidaje wanda a mulla al-ikfa'u wal ikwa'u, ikfa'u da ikwa'u mulla minha ya ƙosa daga gare ta. Nan shi ma wa'insu aibobi ne na waƙa, ikfa'un ɗin da ikwa'u a waƙa aibobi ne. Aibobi nan shine ƙafiya, a samu canjin wasalin ƙafiya. Mutum mawaƙi yana tafiya da ƙafiyan shi tana fa tana tafiya da mu, sai a samu ya zo da mu, ya zo da ma, ya zo da mi. To wannan yin hakan ɗin ana ce mishi ikfa'u a aibi, aibi ne na waƙa. Shine ƙafiya ya kamata tun da mu ne to ta ci gaba tafiyanta a mu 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 ɗin kawai, to kar a samu canji. To samun canjin ƙafiyan ɗin tana ɗauke da wasali, tana ɗauke da harafi dai abun shi, in dai mimun ne, in dai fa'un ne, in dai ma menene harafin ɗin abun shi, sai dai amma a samu canjin wasali na shi ƙafiyan ɗin. To wannan canjin ɗin aibi ne, ana ce mishi ikfa'u. Sai kuma ikwa'u. Ikwa'u shi ma aibi ne da ake samu a ƙafiya ɗin, shine a samu canjin wasali amma na i'rabi. A samu canjin wasali na mene? Na i'rabi. To abun ɗin suna kama da juna. To a nan da ya ce buyutan gidaje ne, to amma sai ya ɗauki buyutan ɗin a matsayin ta kaman buyutan na waƙa. Buyutu shi'ir ko a bayat ne ma yake kiran wancan. To amma sai ya ɗauke ta a matsayin mene? Baiti na waƙa, wanda yake cewa har sai da aka ƙosa al-ikfa'u wal iqwa'u mulla minha, an ƙosa daga ita wa'annan gidajen ɗin, sabila da mene? Sabila da iqwa'u da sabila da kuma iqwa'u. Fada'u su waɗannan kafirai ɗin, fada'u sai suka kirayi ahlamal bariyati, mafi sanyin zuciyan halittu, shine sai na so sallallahu alaihi wasallam.
والعفو.
Sai ya zamanto wal afu rangwami, jawabul halimi, al'afu rangwami, wal igda'un da kau da kai, jawabul halimi, sai ya zamanto shine an san mai sanyin zuciya da suka nemi rangwami saka musu rangwami. Na shadu sun mai magiya alƙurba saboda kusanci, allati min quraishin, wanda take tsakanin qurayshawa,
قطعت الترات
wanda attiratun kiyashi, washahna'u da ƙiyayya, qada'at, wanda ita ne ta yanke wannan zumuncin su. Ai annabi dan uwansu ne a zumunta da kuma kabila, amma ƙyashi da ƙiyayya da
Hasana.
sai ta yanke wannan zumuncin da yake tsakaninsu. Fa'afa, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi rangwame, afwa ƙadirin, rangwamin wanda yake da ikon ɗaukan mataki akan abin da aka mishi. Sai yake cewa al-igra'u menene?
لن
Lam yunaqisu alaihim bima mada igra'u.
لن
Al-igra'u kwaɗayi, so na ɗaukan fansa na abun da aka yi, amma lam yunaqisu bai Bai tawaya wannan rangwamin nashi ba, ko kuma ka ce bai gurɓata wannan rangwamin nashi ba, alayhim a gare su, bima magana abin da ya wuce. Igra'un bima mada, kwaɗayi ko da son ramuko akan abin da ya wuce, hakan ɗin bai sa ya tawaya ya ƙi musu rangwame ba. Wa idza kana alqatu, amma ka sani fa idan alqatu yanke alaka, wal waslu da sadar da ita, lillahi ya zamanto dan Allah ne aka yi, to ai at-taqribu kusanta kusantuwa, wal iqsa'un da nisanta, tasawa sun zamanto daidai kenan. Wasawa'un alaihi daidai ne a gare shi, fima atahu na duk wani abin da ya zo mishi, min siwahu na daga wani shi, allaumu zargi, wal idra'un ko kuma yabo. Duk abin da idan ka yabi Annabi sallallahu alaihi wasallama daidai ne, in ma ka zarge shi daidai ne, duk ba zai nuna maka damuwan shi ba, sai dai in ka zargi Allah ne ko kuma ka yi wani abu mara kyau akan janibin Ubangiji. Walau annan tiqamahu li hawan nafsi, da ka ce ɗaukan fasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yin ta ne saboda san zuciya kawai, wallahi da damatul qati'atun, da yankuwan wannan zumuncin din, wa jafa'un da kuma jafa'i tsakanin shi da waɗannan mutanen din, la damat wallahi da ta dawama, da an ci gaba da yin ta har abada. A wannan nan muka zo karken shafi na 24. Abu nan ku faɗa daidai, Allah ya haɗa mu alada kusa kuma Allah ya jama. Alhamdulillah.